Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai ni ka fara batu mafi girma.
والسلام على رسول الله. الحمد لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'adu, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da aron rayuwa da dama muka zame cikin rayayyu a wannan rana ta Lahadi, wadda ƙirga watan Ramadan yake tara yau. A kwanukan hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi shekara 1446, daidai yake kuma da 9 ga watan uku miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2025. Kuma kamar da 'yan uwa suka sani, munasaba ce ta tafsirin Alkur'ani mai girma. Amma dai kamar kullum, idan akwai tambayoyi mukan fara da su. To wannan tambaya ta jiya, duk rubutun kamar yadda malam ya ce ya ɗan gangame, bai gane shi ba, ya karanta shi, amma dai ya fidda abu biyu a ciki. Tambaya ta farko shine, wato Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa kamar shekara 3 zuwa 4 da suka wuce. To kuma ya kasance yana yawan mafarkin mahaifin a cikin yalwa da aminci da kaya na alfarma da yanayi mai kyau, ko kuma wasu lokuta a wuraren ibada yakan ga mahaifin nasa. To abu ne mai kyau mutum ya yi mafarki ya ga wanda ya yi mafarkin nasa a cikin yanayi mai kyau. Mafi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fasara irin waɗannan mafarkai da rahama ce ta Allah, ko tsammani mai ƙarfi na samun rahama Allah ga wannan bawa. In kamar shi ne ma sallallahu alaihi wasallama da yake authority ne, yana faɗa yanke irin wannan ya ce aljanna ce. Akwai ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shayarwa, a sun sha nonon Halimatu Sa'adiyya, sai da ya sha nonon sa'an nan Annabi ya karɓa. Kamar yadda aka sani cewa Sayyidina Hamza shi ma ya sha nonon Halimatu Sa'adiyya lokacin da aka taya wa manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi auren diyar Hamza, sai ce ba zai yi ban auren diyar Hamza saboda shi dan uwana ne na shayarwa bayan kasancewa shi ammi. Kenan tun da duk abin da wato zumunta take haramtawa, shayarwa tana haramtawa. Bu sha nono ɗaya da shi kuma auri yarsa ba zai yi ba. To haka shi ma Usman ibn Maz'un abokin dan uwan manzo Allah ne na shayarwa, kuma yana cikin hannuwan ƙarfen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne dan gani kashe nan Annabi ƙwarai, duk abin da Annabi ya umarni da shi zai cika. Kuma sadda manzon Allah ya kira zuwa ga musulunci ya amsa.
Kuma suka hijira zuwa Madina tun kamin ma hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fara yau gaba. To kuma shine kusan mutum na farko farko, shine mutumin da ya fara mutuwa a cikin muhajirun a cikin Madina. A Quba an samu wani yaron, amma dai a Madina shine mutumin farko da ya fara rasuwa sakamakon wannan hummal Madina. Allah ya masa rasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gidan da yake, ya shiga ɗakin da Allah ya masa rasuwa, ya buɗe mayafin shi yana lulluɓe, ya ce na yi rashi babba, na rasa ɗan uwana, na kuma rasa amini na a cikin addini, na rasa mutumin da yake da yadda da sadaukarwa ga saƙon da aka aiko ni da shi. Ya dai ambato mai kyau game da shi, ya ce Allah ya ji kanka ya gafarta maka ya Usman. Sai annabi ya fito. To bayan fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji matar shi Usman ibn Maz'un tana cewa Usmanu dan aljanna, Usmanu ka ji daɗinka, Usmanu dan aljanna, da can duniya da lahira ya same ka Usman. Ta dai faɗi maganganu, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce wa ya gaya maki shi Usman dan aljanna ne? Ta ce annabi, ambaton da na ji kayi masa da abubuwan da ka faɗa game da shi, shi yasa ni kuma na faɗi abin da na faɗa. Annabi ya ce to wallahi ni ma ban san cewa ɗan aljanna ba ne ba, kuma in kin ji na ce mutum ɗan aljanna ne sa ni aka yi in faɗa, kewa ya sa kike faɗa ki ce masa ɗan aljanna kai tsaye? Ta ce ba wanda ya sa ni. Annabi ya ce a kul a hirɗinki ki faɗa abin da baki da ilimi a kan shi. Ta ce Allah ka gafarta mani, daga yau ba ni ƙara faɗa abin da ba ni da ilimi a kansa. Shikenan bayan an je an janazar Sayyidina Usman ibn Maz'un, wanda dalilin shine manzo Allah ya nemi hilin wannan Garqadul Baqi, babban makabartan nan ta Madina ko har yanzu shine mutum na farko da aka fara biznewa a cikin, shine na farko. Har annabi ya ɗauki wani dutse ya sa wajen kabarin shi ya ce don riƙa gane abin nan kabarin dan uwana in zo in ziyarce shi. Wata faɗa an ce ku tiran dabino. To shikenan sai matar ta yi mafarkin shi bayan kwana ɗaya da rasuwar shi. Ta ce ta gan shi a wani yanayi mai kyawu da sutura mai alfarma da kaya mai daraja a cikin wani lambu, yana ta annashuwa, yana walwala, yana ta murmushi, yana gaisawa da mutane. Tana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to yanzu in kin so ki faɗa ki ce Usman ɗan aljanna, tabbas mafarkinki gaskiya ne, Allah ya bashi aljanna, wannan yanayi da ke gan shi a cikin yanayin aljanna ne. Kar a manta Abdullahi dan Salam ya yi irin wannan mafarki, ya gan shi a cikin wani lambu, ya ba manzon Allah sifar lambur, annabi ya ce aljanna ce. Da ire-iren wannan mafarki da dama, idan an yi mafarki da mutum a cikin yanayi mai kyau, tunda wanda yake a saurati baya nan, balantana ya ce eh aljanna ce, shi kadai ke da wannan masaniya, shi ma Allah ke san da shi kamar yadda ya faɗa. Amma dai abu ne mai kyau, kyakkyawan zato ne, shi mahaifin naka ana mashi kyakkyawan zaton gafara Allah da irin wannan yanayi. Wanda suke cikin wani hali galibi a mafarkinsu yanayin yakan nuna. Wasu sukan yi mafarkin mahaifansu a cikin kishirwa, suna cewa Allah taimake ni da ruwa, taimake ni da ruwa. Wasu sukan yi mafarkansu cikin tsumma da yanayi mara kyau, suna cewa don Allah taimake ni da abinci, taimake ni da abinci, da irin sauran wannan yanayi za ka ga yana fassaruwa da wata buƙata da shi mamacin yake da ita a wajen magadan shi a nan duniya. Amma dai wannan yanayi yanayi ne mai kyau, muna fata Allah ya gafarta mashi. Mafarkin irin wannan mai kyau ne, ba mai ikon ba da approval a kan shi, amma dai mafarki ne mai kyau. Kuma sai ya ce yana yin mafarki yana ganin shi cikin waɗansu mutane farare kamar Larabawa, kuma duk yawan su mutanen suna ƙaunar shi, suna ta gwada mai soyayya, amma kuma akwai wasu fararen daga ciki kuma sai su gwada ba su son shi, suna hantara shi a cikin mafarkin.
In ranka ya ɓaci a mafarkin ko hankalinka ya tashi, shi abin da annabi ya ce, man ra'a minkum ru'ya yakrahuha falyatful an yasarihi thalathan thumma liyuhawwil an janbihi alladhi kana alayhi thumma yasta'izu billahi minash shaitanir rajim thumma la yuhaddithuha ahadan thumma la tadurru. Wanda duk ya ga mafarki bai ji daɗin ta ba, to ya juya kwanciyar shi daga yadda yake, ya yi tofi uku hannun hagun shi, kuma ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan daga abin da ya gani a cikin mafarkin, kuma kada ya gaya ma kowa, insha Allah ba zai cutu ba. To kai haka. A batta nan yin wannan mafarki, in ka ji daɗin shi alhamdulillah, baka tashi da damuwa ba, to shikenan, mafarki ne mai kyau, ba sai ka yi wancan ba. In ka tashi cikin baƙin ciki da damuwa na hantarar can da mutane suke maka, to mafarki ne wanda za ka nemi tsarin Allah akan shi tunda ka tashi ba walwala, sai kuma ka yi shiru da bakinka. Eh, Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Sai takarda ta biyu mai ita ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yace Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah ya saka mana da alkhairi duka, ya ƙara mana lafiya da nisan kwana masu albarka. Ya ce malam, mahaifiya ce tana tsinewa ɗiyarta a cikin fushi, sai daga baya ta yi nadaman tsinuwar, karta shafi ɗiyar. Shin tsinuwar na nan ko Allah ya yafe? To tsinuwa gaskiya ba abu ba ne mai kyau. Mazo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa laisal mu'min billa'ani wala ta'an. Ba mumini ba ne ba, annabi ya kore masa imani billa'an, wannan mutum mai yawan la'anta, namiji da mace ɗaya ne, billa'an wala ta'an, kun ba mutum ba ne ba mai imani mai yawan sukan mutuncin mutane, mai yawan tsinuwa, nan da nan ya tsine, nan da nan ya tsine, ko nan da nan ya soki mutuncin wancan, ya soki mutuncin wancan, ba mumini ba ne ba. Annabi ya kore masa muminanci. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa wato la'anta shine nisanta daga rahama Allah, wanda duk aka la'anta ba mu zama da shi, kuma ba mu tarayya ko zama tare da wanda aka la'anta. Ana kan hanya za a tafi anguwa, wata mata tana kan wata raƙuma. To, bisa hanyar akwai ice, icen ya yi reshe, reshen ya ɗan sauko ƙasa-ƙasa. Sai tana ƙoƙari ta kwaɓe wannan raƙuma kar ta bi ta ƙarƙashin, kar ta bi ta bisa hanyar don akwai reshen, kada ya gwaɓe ta ita. Amma nan raƙuma ba ta ji ba, sai da ta kutsa ta ƙarƙashin wannan reshe ta gwaɓe kan matar. Ita kuma matar ta fusata, ta ce ma raƙumar, Allah ya tsine maki albarka. Raƙumar banza, raƙumar yohi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan kalmar. Ya juyo ya ce, ki sauka daga raƙumar, ki ɗauke kayanki daga bisa ita, ki sake ta ta kama hanyar tafi can wani ya gani ya tsinta. Mu a cikin da'iran ba mu tafiya da abin da aka tsine mawa. Duk abu tsinanne ba mu ba shi. Kada wanda ya kuskundar da Allah ko manzo ko iyaye suka tsine masa. Kuma kada Allah ya jarabci wani mutum da iyaye masu yawan tsinuwar. Don tsinuwa masifa ce, haka take kamar lalle. In ta kama, gogewarta sai a hankali. Gogewarta sai a hankali. Allahumma, sai inda aka tsine ma mutum ba da haƙƙin shi ba.
Inda wani ya tsini wani ba da haƙƙin shi ba, to shi kenan tsinuwa ba za ta kama shi ba. Amma in kuskure uwar ta yi ma ‘yar har ta fusata ta ta tsine mata, to wannan tsinuwar fa ba ta da kyawu. Iyaye su ji tsoron Allah, su nisanci yawan tsinuwa ga ‘ya'yansu. Su nisanci yawan tsinuwa ga ‘ya'yansu. Ba shi da kyau. Muna fata tun da uwar ta yi nadama na tsinuwar da ta yi ma ‘yar, Allah ya sa kada ta yi tasiri. Ita ma ‘yar ta nisanci abin za ta yi ma uwar har ta tsine mata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wata magana yana bisa gadon jinya ƙarshen rayuwar shi. Jama'a suna zaune, ya ce, Innama ana basharukum, innama ana basharun mithlukum. Ya ce, ku sani dai ni mutum ne kwatankwacinku kamar ku. Ya ce, Man darabtuhu, aw la'antuhu, aw ta'antuhu, Allahumma ja'al hadha maghfiratan lahu wa adkhilhu aljannata, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Yace ni mutum ne kamar ku, ina fushi, raina yana ɓaci. To ya Allah, duk wanda na daka ko na sa aka dake shi, duk wanda na tsine masa ko na zage shi saboda fushi da na yi, ko duk wanda na yi ma wani abu makamancin wannan, ya Allah ina roƙonka ka sa wannan ya zama gafara da rahama gare shi, Allah ka shigar da shi aljanna. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin falalolin Muawiya dan Abu Sufyan akwai wannan addu'ar. Ana magana falalan Muawiya dan Abu Sufyan shine wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, sakamakon ya aika ina kiransa ina ƙofar gida tsaye, ya ce a ce annabi a ɗan yi haƙuri na cin abinci ga nan. Tsayuwar shi ta yi isa ki aikawa a ce da Allah ya zo, na kusa idawa. Har aka yi sau uku annabi ya ƙosa, ya ce la ashba Allahu batsana, kar Allah ƙwadda cikin shi. Sai annabi ya tafi, fushi annabi ya yi a lokacin. To ya ce duk wanda na yi fushi na yi masa irin wannan addu'a ko na yi wani abu makamancin wannan, Allah ka sa addu'an ta zama rahama gare shi, ta zama gafara gare shi. Wannan addu'a an karɓa ko ba karɓa ba? Ya kai baka nan ba kai ma'aula da annabi Muhammad tana ya fushi da kai haye maka wannan addu'a ta kuma yayi gafara ko? Sai zan falala kenan. Tun da annabi ya fushi da waɗansu mutane ya musu addu'a, kuma daga baya ya janye addu'ar ya musanya ta zuwa ga alkhairi. To wannan uwar ma muna fatar ta musanya addu'ar ta zuwa alkhairi ga yar, sai ta sa mata albarka. Ana fata insha Allah abin zai yi sauƙi ko ma kila ba zai tasiri ba. Na'am, tambaya ta biyu ce dan Allah a yi mana bayani akan karatun Alƙur'ani a bayyane da asirce, wane ne ya fi lada? Yanayi ne ke sa a yi karatun Alƙur'ani a bayyane ko a asirce. Nishaɗin mutum ko rashin nishaɗin shi, yanayin jama'ar da yake ciki, kana masallaci, na zauna in karatu, wancan shi ma ya karatu, wancan ya karatu, dole kowa ya sassauta murya ya yi asirce don ya je da kanshi kaɗai. In kowa ya kware nan muka yi ta yi, to ai zai zama kuma duka kama an yi cakwakiya a cikin karatun. Don haka idan yanayi ya kama mutum ya bayyana murna, ya bayyana murya, to sai ya bayyana gwargwadon hali, musamman in bayyana muryar na da amfani, zai faɗakar da waɗansu ko zai je da waɗansu ko zai naɗar da waɗansu. Haka kuma in yanayi ya kama a yi asirce, kuma sai mutum ya asirce, amma kar ka manta akwai bambanci tsakanin abin da muke ce mu asirce mu da asircen da muke yi. Walau sai ga mutum kawai tunani ne yake yi, ya riƙe Qur'ani haka, ya ce karatu yake, wani tunani yake dai. Wannan bai ce komai ba. Asirce sai ka faɗa, leɓen kana motsawa, ana jin haruffa masu hito na fita da iskansu, ana jin ya hamma kana je da kanka, kana kuma je da wani mutum ɗaya ko biyu da ke gefenka. Wannan shine asirce.
Amma mutum ya shiru bakin shi bai motsawa duk haka, to wannan yana tunanin alƙur'ani ko kuma yana kallon alƙur'ani, ba karatu ba. Kama in karatu ne mutum ya karanta hizib abin nan, ya karanta harafi ɗaya asirce ko bayyane, za a ba shi lada 10 a cikin watan da ba Ramadanu ba. In kawo Ramadanu ne, to ladar shi ta fara daga 700, ko ta fara daga 70, daga nan har zuwa 700, har zuwa 7,000, har zuwa 700,000, har zuwa linkin balinki, gwargwadon ikilasin shi, gwargwadon shirin shi ga abin, gwargwadon yadda ya tsara. E to wannan da bayyane da asirce, irin asircen da shari'a ta sani duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Amin akramakallah. Tambaya ta uku ya ce, don Allah malam, na yi mafarki na shiga kewaye, na yi bayan gida, kuma duk ya ɓata min kaya da jikina. Allah ya saka ma malam da alkhairi. E to irin wannan mafarki sai mutum ya addu'a, ya nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ya gani cikin mafarkin. Sai ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi dini wa dunyayi. Musamman in ran mutum ya ɓaci a irin wannan yanayin. Da na san wanda ya mafarkin irin addinin shi, muwazabar shi da ƙwazon shi a cikin addini, da alaƙar shi da alƙur'ani, da nagartar shi, da mu'amalar shi da mutane, da kaza da kaza da kaza. In mutum ne nagartacce, cikakken nagartacce, wannan mafarki alkhairi ne 100%. In ko yana da matsaloli a rayuwa na rashin nagarta, to nemi tsaron Allah daga sharrin abin da ya gani cikin mafarkin. Eh, Allah ya tsare. To mai wannan takarda ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ba malam lafiya da nisan kwana masu albarka. To Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana masu albarka. Malam, don Allah tambaya nake kan darasin da kai jiya na ciyarwa. Tsohuwa ce ba ta azumi, ɗanta na mata ciyarwa. Da abin da aka toya a buɗe baki, za a mata ciyarwa da shi ko wanda za su ci da dare. To in ciyarwa zai kamar da take sunanta ciyarwa, kuma ciyarwa ake buƙata na abin da sunan shi ciyarwa. Kamar dai mu nan ƙasa Hausa yanzu, ka ba mutum ƙosai 30. Kaga yana da yawa, mutum zai iya ci ƙoshi, amma gaskiya ba abinci ba ne ba. Ka ba mutum awara 30. Ai za ta ɗan cika kwano haka, amma kaman ba abinci bace ba. Kai ba ma wannan ba. Ina tsammanin ƙila da za ka soye kaza babba haka mai ɗan girma, a ciccira ta a zuba a kwano a kai wani a matsayin ciyarwa. To gaskiya a wani ya cinye kazan nan bai ci abinci ba. Sai dai abincin nan dai tuwo da miya, ko shinkafa da miya, ko ƙila taliya da miya, ko waina da miya, ko wani abu za a iya ci abinci ne za a iya ci a kwana ko a ci a wuni. Amma tuya kamar yadda ya ce tuya a nan, a yi toye-toye haka na ɗan maƙulashe doya da ɗan ƙwai da waye, a ɗan ɗauki kamar guntu 5 ko ɗan guntu 10 a ɗora mutum a faranti a bashi, ba abinci ba ne ba. Eh? Shawarma. To ka gani, to in ana cin shawarma a goshi, to lafiya lau a matsayin abinci, amma dai cewa ya tuya dai, nan tuya ya ambata, aka tuya tana iya zama kosai ne kila aka soya ko wani abu, ba lalai ba ne gaskiya ya zama abincin da mutum zai iya ci abin nan.
Ba dai ba da proper abinci, in ma an samu wata ɗan gudunmuwa abin nan muhawara kan abincin, to a ba da hatsi wanda za a ba shi zai gyara ya ci da kanshi. A tambaya ta takarda ta uku ta ƙarshe akwai wannan ɗin, amma ina ga sai mu batta sai gobe. Bayan ya yi sallama ya yi addu'a ga abin da ‘yan uwa duka gare mu, Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin addu'o'in. Ya ce, ya matsayin raka'a biyu da ake yi na rawatib bayan sallar isha'i a cikin azumi? Ai an yi su. Rawatib na raka'a biyu cikin azumi da ake yi, ai an yi su, sun shige cikin tarawih. Ko? Wanda ya tarawih ya yi rawatib. Bal ma abin da manzon Allah ya faɗa cewa wanda ya yi sallan tarawihi liman ya fara da shi yana nan har aka sallamce sallama ta ƙarshe da shi, kamar ya yi tsayuwar daren duka. Banda mai zuwa gida ya shafa'i da wuturi, shi ba a rubuta shi kamar ya tsayuwar dare duka. Banda mai zuwa ya yi sallar isha'i kaɗai a cikin jam'i ya koma gida ya yi tarawihin shi. Ya yi, Allah ya karɓa, tabbas haka ne, abu ne mai kyau, amma dai ba a rubuta shi cikin wanda ya sallaci daren duka, ba kamar wanda ya a cikin jama'a ba farko har zuwa gamawa. Amma inda cikin a kamar masallaci ne wanda an yi farilla liman na ɗan numfasawa, to wannan gudu ƙarin haske. Kamin liman ya tashi ya kabbara wannan ya tashi ya yi nafila raka'a biyu ta bayan isha'i, ya yi kyau, ya yi kyau, tunda akwai ta, manzo Allah ya faɗe ta, kuma ba mu ji istisna'i ba cewa banda cikin azumi. Amma kuma in liman bai jinkirta ba, to ba za yi ba liman na wani abu kuma shi na wani abu daban a cikin masallaci. Balma abin da yayi wancan na yin tarawih din ya zame mashi, ya walinci wannan. Tunda ita ma nafila ce aka yi kuma mai matsayi a wajen Allah. Na'am. Sai ce idan mutum ya lazimci yin nafila rawatif a kullum sai ya shiga masallaci kafin yayi su sai aka tada sallah a zahar, sun wuce kenan, ko zai iya haɗa su duka bayan azahar? Eh to Annabi sallallahu alaihi wasallam wata daga cikin iyalan shi ya dawo lokacin yana ɓangaranta, an ce Ummu Salama ce, sai ta ba wata yarinya abinci ta ce je ki kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya can yana ta nafila, kuma bayan la'asar ne ya dawo gida yana ta nafiloli, ya yi biyu ya sallame, ya tashi ya yi biyu ya sallame. Ta ce ki tsaya har ya gama sallolin, ki ce wadda ta aiko da abincin nan ta ce da Allah a yi mata tambaya, asali ka ce makaruhi ne yin nafila bayan la'asar, da kuma gashi kana yi, ya matsayin abin yake? Sai ya ce ki gaya mata ina ta baƙi ne, ina ta baƙi tun da na fita daga nan gida, ina baƙi, ban samu yin nafila da nake ba raka'a huɗu kamin azahar. Bayan azahar ina yin nafila raka'a huɗu ban samu yi ba, kamin la'asar ina yin nafila raka'a huɗu ban samu yi ba, duk baƙin suka hana ni. Sai na kar in tashi can bayan la'asar in ta yin su, su ɗauka cewa wancan makaruhancin ya kwance, da haka na bari na dawo gida ina ramka su. Don haka lokacin ramka su kaman bayan la'asar ne, haka Annabi ya nuna. Amma babu laifi mutum ya ramka su bayan azahar ɗin, tunda bai sami kamin azahar ba, in wannan lokacin yake da shi, sai ya tashi ya yi hudun shi na kamin azahar, biyu na bayan azahar, in ya saba yin huɗu, huɗu na bayan azahar. Hadisan daban-daban suke. Hadisin da ya ce wanda duk ya tsare na filoli raka'a 12 tsakanin wuni da dare, Allah ya gina masa gida a tsakiyar aljanna. Shine nafila raka'a biyu kamin asubahi, raka'a huɗu kamin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i, su ne 12. Da kuma akwai hadisi na Imam Muslim Wanda manzon Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya sallan nafila raka'a huɗu kamin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, babu abin da ke hana shiga aljanna in ba mutuwa ba. Kenan akwai hudun, akwai biyu, ai huɗu kamin azhar, huɗu bayan azhar. Shi ko hadisin shi daban. Akwai wanda sun saba suna yin huɗu bayan azhar, huɗu kamin azhar din. Shi ma da nashi magana. Amin. Amin akram. To tambaya ta uku ya ce malam mutum zai iya yin nafila rawatib ko da shi kadai zai yi sallan farilla ba liman zai bi ba? Ƙwarai kan ko da sallan farilla ta kubuce wannan jam'i ya kubuce ma mutum bai samu ba, to ya saba yin wannan nafiloli sai ya yi su. Ya tsaya ya nafila shi raka'a huɗu sannan ya kafa azhar din shi. In yayi ta kuma ya gama ya sake nafila raka'a huɗu bayan azhar din, ko da shi kadai zai yi haka din. Kwarai kan to Allah ya samu dace. Allah in so a aje wannan. Na'am? Yayi an ce lokacin ya. To kuma dama akwai wasu abubuwan ai kamin wannan muna da yar gayo mu da muke yi ta azumi. Akwai abubuwa da aka yi afuwa ga mai azumi, afuwa ce aka yi masa rangwame ne. In abin ya samu mai azumi an masa rangwame akan wa'annan abubuwa, babu komai a kansa. Duk da dai ba haka aka so ba, galibinsu ba haka aka so ba, afuwa ce aka yi masa da rangwame. An yi rangwame ga mai azumi idan yawu ya taru bakin shi, komin yawan yawun zai iya haɗewa ba komai, azumin shi bai ɓaci ba, amma da so samu ne kai ya tara yawun, wani sun taru ya zubar, amma in ya haɗe ba komai, ana nufin yawun shi, ba yawun wanin shi ba, ba yawun wanin shi ba, yawun shi dai shi. Haka nan kuma idan ba da gangan ba wani ƙuda ko wani filfilo ko wani abu ya haɗo ma mutum cikin baki kan ai haka ya haɗe shi. Ƙila ma ya ta ƙoƙarin kakar da shi dai ba haka ba samu ba ya haɗe shi. To an masa rangwame duk da ya ci nama ko? An masa rangwame tun da ba da gangan ba ne ba. Ba da gangan ba ne ba, to an masa rangwame akan wannan. Haka nan ƙura ta hanya, da so samu ne ya sa maske, to bai samu masken ba. Ƙura hanya ko ƙuran masana'anta da ake aikin kamfani, ko ƙura hayaƙi wajen mata masu dafa abinci a cikin gida, ƙurar ta yi yawa har suka yi kaki sai ga wannan ƙura bisa harshen suka yi kaki sai ga wannan hayaƙi, to an yi rangwame akan wannan. Amma mutum na da yadda zai yi kada ya shiga kamfani cikin azumi don kada wannan ƙurar da sauransu, ko in zai yi tafiya ya sa maske saboda ƙura kada abin nan ya sa hanya ba shararra, to an fi son haka. Amma dai in mata kama haka din ba komai. Haka nan an yi rangwame ga wato mutumin da ya mafarki irin na saduwa kuma har ya fitar da maniyi da rana ana azumi babu komai, sai ya yi wanka, azumin shi bai shahu ba. Kuma haka nan an yi rangwame ga mutumin da ya tashi da janaba, janaban nan mafarkinta ya yi ko shi ya ɗauke ta da kanshi, amma bai yi wanka ba, bai samu ruwan wanka ba, sallah asubahin ma sai dai ya taimama. Gashi nan da janaba har azahar bai samu ruwa ba, ga nan da janaba har la'asar har ya kwashe wunin gaba ɗaya. Wannan wuni da ya kwashe gaba ɗaya da janaba babu komai a kansa. An yi rangwame ga irin wannan yanayin ko halin. To kuma an yi rangwame ga mutumin da ya ci abinci Ko ya sha abin sha amma ba da gangan ba, wannan Allah ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi, da mantuwa ne ya ci ko ya sha, babu komai. Daga sadda ya tuna sai ya tsaya haka, kada ya ganganta wannan wato ci gaba da cin abincin. Amma da iya wannan inda aka samu ya tuna da iya abin da ya ci da mantuwa, rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana, to Allah ta'ala ya kuranye masa wannan yanayin. To haka nan mutumin da ya zamo a cikin halin kuskure ya aikata waɗansu ko ya faɗi waɗansu maganganu da yaƙinin shi gaskiya ne, amma daga baya abin ya zo ya bayyana gare shi ba haka ba ne ba, ƙarya ya cikin Ramadanu ko cin naman wani a cikin Ramadanu ko kuma annamimanci yayi cikin Ramadanu. Kun san annamimanci gaskiya ne kun? Ai shi annamimi gaskiya yake faɗa, irin gaskiyar da Allah baya so. Wannan ita ce kaɗai tallin tal gaskiya da Allah ya kyamata. Iske wani ya ce wani ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, walhali ya ce din, da gaske ya ce din, amma kuma kar ka je ka faɗa mashi don haɗa husuma ne, irin wannan faɗin gaskiyan ba a son shi. To in mutum ya yi irin waɗannan abubuwa cikin kuskure da makamantan wannan, to an yi afuwa akan wanda ya haka, ya bi da istighfari, da neman gafara Allah akan haka. To Allah ya mana tawfiki. Na'am, to mu je malam. Laqad kana lakum ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fihim uswatun hasanatun. Lalle haƙiƙa ya zame gare ku ya ku al'umma annabi Muhammadu, ya zame kyakkyawan abun koyi gare ku a cikin Annabi Ibrahim da waɗanda ke tare da shi sahabban shi. Kyakkyawan abun koyi amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Dan sai ce badalu ihtimalin ne, wato minkum bi adatil jar, abin nan bi adatil jar da ya ce wato uswatun hasanatun laqad kana lakum, nan lakum da ya ce gaba ɗaya, gaba ɗayanku dukkanku kuna da kyakkyawan abun koyi ga Annabi Ibrahim da jama'ar shi. Amma sai ya ce liman kana, wannan liman kana sai ya ce badalu ihtimalin ne, wato badalu ihtimalin, wato badali ne na ihtimal. Shi badalu ihtimalin akwai wato badali badali iri-iri. Kamar ka ce ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, sai ka ce siratal ladina an'amta alaihim. Amma tafarkin madaidaici kuma ko a ciki na wa'inda kai ni'ima gare su. Wato kenan tafarki madaidaici akwai shi da ɗan dama, to Allah ina neman duka babban. Kaga ka nemi tafarki madaidaici, sannan kuma cikin tafarki madaidaici kuma sai ka yi badali, sai ka nemi wanda yake a'a shine bibishin su duka. To wannan yana cikin ihtimal. Akwai badalu mutabiq, akwai badalu ba'din min kullin, akwai badalu kullin min ba'din, akwai badalu tabayin da ya kawo shi. Ƙarƙashin badalu tabayin akwai badali iri-iri, akwai badalul ittirab, akwai badalul galat, akwai badalul nisyan da makamantan wannan. Ire-iren su dai ga sunan, magana ce mutum yake cikin yi amma bai son ya koma baya cikin magana sai ya faɗi abu haɗe, kuma a cikin haɗen sai kuma ya fitar da wani abu, ko kuma ya faɗi wani abu a cikin wani abu. Kamar misali a abin nan badalu galatin misali da ya kawo, ka ce abin nan ja'a ala himari atanin, gaba ɗaya ba ma wanda ya gane cewa wato galadi kai ko mantuwa kai ka canza. Ya zo akan jaki, wai jaka, Ba wace sai ya ce wai ko sannan ka gane cewa ai yayi kuskure. Ya zo akan jaki ya ce wai a jaka dai, ko tasaddaqtu ko tasaddaqa bi dinarin, bi dinari dirhamin, yayi tarka da dinari a kai dirhami dai, sai zama an yi badalin maganan nan da nan an canja zuwa ga wani abu. To shine ya ce, wato ya ce laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun, kuna fada abin koyi a cikin su, lakum kum din wannan da ya kawo. To amma a cikin kun sai ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga masu son su gama lafiya ne za su yi koyi da Annabi Ibrahim da mutanen shi, ba kowa da kowa ba. Wanda bai son gama lafiya kada ya koyi da shi, ya zama ne inda yake. Amma masu son gama lafiya to su suke da wannan cancantar. Na'am. An yuhafizuhuma aw yadhunnu thawab wal iqab, wato wanda ke kiyayewa yana wato son ya gama da duniya lahiya, yana kuma wato la'akari da abin da Allah maɗaukakin sarki ce a la'akari da shi a cikin wato gudun uquba sai da kuma ƙaunar ladashi. Wa man yatawalla, wanda kuma duk ya juya baya daga abin da Allah ya faɗa, wato ya ce ana ta'asibi Ibrahim wa ummatihi bi an yuwali al-kuffar fa inna Allah huwa al-ghani an khalqihi al-hamid li ahli ta'atihi. Duk wanda ya juya baya ga barin koyi da Annabi Ibrahim da al'umma tai, ya koma yana soyayya da kafirai na jibinta su, to ya sani Allah madaukakin sarki wadatacce ne daga dukkan halittar shi gaba ɗaya. In gaba ɗaya halittar shi za su juya baya duk su daina biyayya gare su tawaye, bai cutuwa da komi. Alhamidu, amma mai godiya ne da ahli da'atihi, ga mutanen da suka yi masa biyayya. Lalle hakika Allah na gode musu kuma yana sakanka musu. Summa bashara Allahu almu'minin, sannan Allah ya yi mu'minai bishara bi anna al-adawa, cewa ita wannan adawar bainahum tsakaninsu da a bainahum wa bainal kuffar, tsakaninsu da kafirai, mu'akkata, wato tana da lokaci. Akwai lokacin da zai zama an neme ta babu ita, wato ta wuce. Fa qala, sai ya ce asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda, wato yayi kusa Allah ya sanya soyayya sosai ta haƙiƙa, fahimtar juna da kusanci tsakaninku da wayancan da kuka yi adawa da su, kuka yi wannan ƙiyayya da su, min kuffari Makka, wato da kafiran Makka, ya kasance ai sun koma musulmi bi ta'ati Allah ta'ala, suna yi ma Allah biyayya. Ya zama bi an yahdiyahum lil iman, Allah ya shirye shi su ga imani, fa yasiru lakum awliya, sai su koma gare ku masoya. Wallahu qadir, Allah mai iko ne akan haka. Wato ai wallahu qadirun, Allah mai iko ne ya juya abin ya zama haka. Ala zalika wa qad fa'alahu ba'da fatahi Makka, kuma ya Allah ya aikata haka din bayan an yi fatahu Makka, ya zamo gabaki ɗaya Qurayshawa sun musulunta. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne lahum gare su, ma salafa na abin da ya wuce, rahimun kuma mai jin kai ne bihim gare su, saboda jin kanshi ne ma ya ba su ƙofa suka samu tuba. Na'am. La yanhakumullahu, Allah bai hane ku ba, bai hana ku ba, anil ladina lam yuqatilukum, ku yi soyayya, ku yi mu'amala, ku yi hudda da waɗanda ba su yaƙe ku ba, min al-kufar, daga cikin waɗanda ba musulmi ba, fiddini, ya zama sun yaƙe ku a cikin addini, wa lam yukhrijukum, ba su hishe ku ba, min diyarikum, da gidajenku, an tabarruhum, ya zama kun masu birri. Wato da ya ce laysal birra ko an tabarruhum, aiwa ya zama kun masu wato muwasati. Shi ma nan badal abin nan ihtimal ne min alladhina, wato yana nihin wa'annan da suke da wannan sifa ta ba su yaƙe kun ba. Wato kusidu, ai ya ce wato tuqsidu ilaihim, ku kyautata musu, bil qist, da kyautatawa, ai al'adal, wato ku riƙa yi musu adalci cikin komai. Wa qila tasilu ilaihim, aka ce kuma wata faɗa ku sadar da zumunta taku da su, bi itahim, wato ta hanyar ba su abubuwa na wato baiwa, ku riƙa ba su kyauta, ku riƙa yi musu taimako. Wannan yana jawo kusanci, yana jawo soyayya. Kuma daga cikin ɗabi'un musulmi na ƙwarai shine wannan ita'i ga wanda suke maƙotansu ne, musulmi ko wanda ba musulmi ba, ma dama dai da halin yin haka, to ba laifi ya zama ku yi irin wannan wato ita'i kistan, wato ya kasance wato kyautatawa. Ay juz'an min amwalikum ala jihati silatir rahimi, ku ba su wani ɓangare na dukiyoyinku akan fuska ta sada zumunta. Wa amma al'adalu, to amma shi adalci fa innahu wajibun, shi fa dole ne ga kowane musulmi yayi adalci. Fi man qatala wa fi man lam yuqatil, a cikin wanda yake kafirin amana ne da kafirin yaƙi, dole kai musu adalci. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya faɗi wannan magana. Ibn al-Arabi al-Faqihi, ba Ibn al-Arabi a wancan abin nan. Yace inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana ƙauna al'adali na mutane masu adalci. Adalci yadda Bahaushe ya ɗauki adalci ba haka ne adalci ba. Bahaushe in ka ya ce da Allah kai ma adalci, ya ne ka kyautata mai hako. Amma shi magana adalci ha wato aje abu muhallinsa yadda yake. In an zo aka ana magana adalci, to wanda ya kashe a kashe shi, ko wanda ya yi aimai, kuma bisa tsari irin na yadda ya haka za a yi mai. Abinda ke adalci shine ya cire kunnen wani a cire mai kunne. Amma abubuwa ake nema ko rangwame, to kada ce a mai adalci. In ka ce adalci, to wannan za a yi yadda kai haka za a yi maka. To ana buƙatar adalci a aje abu bisa muhallin shi, to ko wanda ba musulmi ba ta haɗa ka da shi, kai masa adalci a cikin abin da duk ya haɗa ka da shi, yadda ya kamata ka mu'amalance shi, ka mu'amalance shi. Malami ne kai a makaranta, kana wata aƙida, wancan na wata aƙida, ko kai a makarantan aka kawo wanda ba musulmi ba a ajinka, kawai za ka kada shi jarabawa don yana Kirista? Bai kamata ba. Ya ci ka ba shi abin da ya ci, bai ci ba ka kada shi. In ma ka tashi kyautatawa wannan kana da wata alhorma za ka iya masa, bai ci ba ka taimaka ka yi wani ɗan tattashi haka tashe shi, to sai ka yi haka. In ka za ka tsaya inda aka ce a tsaya, to shi kenan ya ci ka bashi ya ci, bai ci ba ka bashi bai ci ba, shine adalci. Kada ya ci ka kada shi, ko bai ci ba ka hauda shi, to wannan ba adalci ba ne ba. Na koka wata rana ina magana kan irin ɗabi'ar sata jarabawa na yaranmu da ake ta fama da shi. Sai ka samu makaranta guda, an ce mai makarantan ya zo, ‘yan NECO sun zo, ko ‘yan WAEC sun zo, an saka su a cikin ɗaki, an yi musu dahuwa, an ba su abinci sun ci sun sha, kamin su tashi kuma kowa an aje envelope gaban shi. An ce da Allah a taimaka yaran nan, wai nan wai cikin kishin al'umma ne, wai a taimaka musu yaran nan, wai a taimaka. To shikenan sai ka ga jami'in jarabawa ya zo, ya yi kawai bai gani ba, ya sai ya yi sanda da kai ne, yana gani ha yaran nan suna ta kwafi, amma sai ya miƙe kawai sai ya bi layi, sai ya kada ce bai, sai biyo haka sai haka sai ya koma can gefe sai ya tsaya, ya ci ya sha. Wannan abin kashe al'umma ne, kashe ta ne, wallahi rashin cancanta ne. Irin wannan abin dole sai dai a kira malamai su mai da hankali su karanta su yadda ya kamata a karanta, ɗalibai su iya abin da ya kamata su iya, yadda in an sa mutum a wani makwafi a same shi a makwafin nan ya cancanta. Amma in ka tashi za ka kashe al'umma ka ruguza ta, to ba ta dama sata jarabawa, ba ta dama ta saci jarabawa. A matakin firamare dama wannan ba a cika sata ba, amma a matakin sakandare za a cimma waye ko ne ko a tafi jami'a, to kuma ma a jami'ar Nan za ka ga an yaye injiniyoyi wanda za su zo su shirya gini, in gaya maka da sunan sun iya, wallahi ba su iya ba. Fila wancan gini ta barkaɗe haka, wannan ta barkaɗe haka, wannan ta kife haka, ka ji ginin ya taushe mutane. Ai fasin wani a jarabawan medicine, course ɗin bai iya ba, ya ci course ɗin ya tafi ya ta dabka mutane wuƙa, su ta mutuwa. Haka za ka iske alƙalansu, cin hanci da rashawa yayi yawa. Kuma ko yanzu ka lura da malamai na haƙiƙa wanda suka yi wahala suka samu iliminsu, za ka ga ba girman kai suke ba, amma kuma ba su da wulakantar da kai akan abin da suke da shi na ilimi. Don bai yiwa sha wahalar neman ilimin kuma sha wahala wajen ba da shi, sai ga sun tsaya sun ƙyanƙyanta da bayar da Allah ya musu. Amma an abin kaman irin ambato ne, kawai naɗi ne, kawai magana ce ta gina ba ta shiga ba, sai wajen ƙoƙarin a burge a gwada cewa malanta ake, har a kai ga wulakantar da kai, kaga cewa malantar ta wulakanta. Da sunan ilimi sai ga abu ya koma fadanci, da sunan ilimi sai ga abu ya koma kaskanci. Wanda inda an yi karatun yadda ya kamata a yi karatun, shi karatun zai koya ma wanda ya shi tawali'u da kamun kai, tare da kuma riƙe daraja ta yadda ya kamata ya riƙe, ba wulakantuwa ba. To duka 'yan sace-sacen jarabawan nan rashin adalci ne, ba kuma shi ba ne adalci. Abin da ke adalci shine a aje abu yadda yake. Ɗaliban nan an ce a zo a koya musu karatu, a koya musu yadda ya kamata, ko sun yi karatu yadda ya kamata, a jarabawa kuma su amsa ta yadda ya kamata. Haka ya kamata. Ko da galibi yanzu na ɗabi'a irin ta karatun jarabawar, ɗalibi ya daddage ya karatun sosai, ya zauna ya ci jarabawa, duk komai ga shi ya haddato shi ya zo ya zuba. Amma da an yi sati jarabawa, ka nemo wannan karatun wajen shi kuma sai ka ga babu. Dama na jarabawa ne, dama bai saka haddashi ba a cikin can, wato abin nan hard memory, can deep memory. Ya ɗauki karatun ya maimaita shi kamar sau 70. In ya samu sa'a ya maimaita shi kamar sau 210. Kaga wani duk memory ne na baki-baki, memory na baki-baki. Shi ma san yana iya in yi malaria ko ya typhoid ko wani abu ya manta da shi, ko ya wani hatsari ya manta da shi. Amma in ya ɗauke shi, ya ɗauki karatu yana karanta aya sau 400, ko yana karanta wata formula sau 400, to na har mutuwa ba su rabuwa. Ko cikin ciwo ka tambaye shi ya formulan nan, kaji ya gaya maka ita, kaji ya gaya ma ita. Amma in ka maimaita karatu sau 40, ai bai jiƙa ba, bai jiƙa ba. Kuma komin basirar ka bai jiƙa ba, kuma a kwana a tashi a neme shi wata ran babu shi, ya tafi. Malaman makaranta, mu mai da hankali don Allah, mu zaburar da ɗalibai su yi karatu yadda ya kamata, mu zama da al'umma jingimammiyar al'umma tsayayya, wadda iliminta iliminta ne, abinda take da shi kuma nata ne, kuma duk inda aka caccakusa aka kwankwashe ta aji ta akwai ta. Ban sani ba ko ni kaɗai nake jin haka nan. Yanzu kamar nan ƙasar akwai wasu makarantun ana maganar su, za ka ji maganar da gaske ne ana karatu a wajen. Sun riƙe ƙwarai malaman makarantar, kamar duk halin su ɗaya, kamar duk halin su ɗaya. Ko da malami zai zama tsalle kwalko, in ya zo sai ka ji sun sauran malaman sun ƙara ƙarfafa shi, ya koma kuma shi ma na irin mai tsauri. Yanzu ka ji an kori ɗalibi, yanzu sai ka ji an kore shi. Shi kowace makaranta ce wannan, kwai ta dai ana ambatonta. To ku kuka faɗi, ni dai ban ce ba. Ku kuka ce, ni dai ban ce ba. Ni ban ce poli ba, ta ce. Ni ban ce ba, amma dai na san akwai wata makaranta kam ambatanta kenan nan garin. Su hasali ma ba su yi sai da yan baiwa ma. Duk wanda ma ba shi da kwari sosai bai iya karatu wurin.
Bayan nan da nan sai ka sun abin nan. In dai za ka yi sai to kuma in irin wannan product din suka tafi wani wuri ka wankwasa sai ka ji da gaske sun yi karatu. In ka taba su za ka ji sun yi karatun da gaske, ɗaliban wuri kaza ne, eh sun yi karatun, akwai su. Suna nan sun yi shi, sai su zakwali. Na'am. To malam ya ce in dai a fagen adalci ne lallai ayi adalci ga musulmi da wanda ba musulmi ba. Yace inna Allah yuhibbul muqsitina. Lallai Allah yana ƙauna al'adilina masu adalci, masu aje abu a mahallin shi inda yake. To ina ga insha Allah sai mu tashi inna ma yanhakumullah. Ai ka karanta shi malam ko? Malam ya karanta shi. Wannan su? To kai ma? To.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.